Wato ka tsaye da sallah a bayyane, ido na gani, tsaye da ita a ɓoye, zuciyarka ta ƙudurta me kake yi a lokacin da kake sallah. Wato yana so ya ce mana khushu'i da khushu'i a sallanka, kana sallah cikin natsuwa. Dole ne a samu babbancin sallar salafi da wanda ba salafi ba, saboda sallan nan rukuni ne, wani ginshiki ne a musulunci. To abin da yake shine babban abin da ya zo da kai duniya ko wurin sallanka, ita sallan dole ta babbanta da saura. Shi yasa za a ga sun shagaltu da koyon sifatu salatin nabi min at-takbir ila at-taslim ka annaka taraha, ko kuma sauran sifatu sala wanda suke cikin littafai na hadisi ko na fiqhu, domin a san haƙiƙanin yadda ake tsayar da sallah din. Ashe mutumin da zai zo ya sallah bai yi alwala da kyau ba, wannan bai tsayar da sallah ba, ya zo da ita ne kawai a zahiri. Mutumin da zai zo ya sallah, ruku'un shi da sujudan shi ba su cika, ya yi ruku'u nan da nan ya dago, ya sujuda nan da nan ya dago, wannan bai tsayar da sallah ba. Ai ya faru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ga wani yayi irin wannan sallah, ya ce mishi: "Irji wa salli li annaka lam tusalli." Ko ma kai sallah domin baka yi ba, baka yi sallah ba. Gashi kowa ya ga sallar, kenan ya zo da ita amma bai tsayar da ita ba. Ya yi sallan amma Annabi sassan ya ce ko ma kai sallah dan baka yi sallah ba. Ashe wannan sallah ba a kiranta sallah. Taimakon mutane ne ka gyara musu sallah, amma kuma za su yi maka jafa'i, ka yaro tun kan haife ka muke sallah, za su yi maka jafa'i, amma kai taimakon su kake yi. Don haka kai kar ka fasa, ka ci gaba da taimaka musu, kana gaya musu gwargwadon abin da Allah ya fahimtar da kai na sunnoni da suke cikin sallah. Don muhimmancinta, annabin mu cewa yi: "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Wato sai yadda annabi yake yi, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yi. Ba zuwa za ku yi ku naku kiyasin ba, a'a, sai yadda annabi yake yi, to nan ne ka tsayar da sallah. Kuma kun san khushu'in shi, wanda riga da take da layi layi take ɗauke mai hankali ma ya cire ta ya kyautar, saboda ya ce tana shagaltar da ni daga sallah, wato tana shagaltar da shi a cikin sallan shi, a cikin sallan shi rigar na shagaltar da shi, don ƙarfin khushu'in shi ba zai sa wannan rigar ba a cikin sallah kar ta ɗauke mai hankali. Shi yasa duk abubuwan da suke tashwishi ko jan hankali a bangon alƙibla yake da kyau a kawar da su, domin a samu natsuwa, a yi sallah cikin natsuwa ba tare da kallon kana sallah kana kallon agogo. Liman nan ya kabbarta lokacin ƙarfe 4 da minti 10, yanzu zai idar ko ya idar ƙarfe 4 da minti 13, minti 3 kawai yi sallah. Kaga an ɗauke maka kushu'i, ka koma kana ta lissafin wani abu daban wanda bai cikin sallah. Ko kana kalla a masallacin nan suna da kuɗi ko ba su da shi, an ce muna da 10,000, mun kashe 5,000, saura 5,000. Yanzu 5,000 a wurin wa suke, ya suke, ina kuɗin, a wannan akwatin ake sa? Duk a sallah sai shaidan ya ta wasa da hankalin mutum. Shi yasa kada ka bar kafa na abin da zai ɗauke ma hankali. To balle abin ala sauke, wai yau mutum zai yi sallah a kasuwan shi, yana tasa abin siyarwar shi a gaba, kuma yana kallon masu zuwa su siya ko abin da ya musu ishara su jira shi, zai idar da sallah ya kula su. Kaga gaba ɗaya shaidan ya cire mana khushu'i a sallah. Ko mutum yana sallah amma kuma yana so ya ji waya, an kira shi ko ba a kira shi ba, ya aje wayan shi yana jiran wata kira. Kuma kila niyyar shi ba ana kira zai yanke sallar nan ne saboda muhimmancin kiran misali. Kaga irin wannan sallah khushu'i ya fita daga ciki. Shi yasa dole kai salafi sallar ka ta babbanta, kana ganawa ne da Allah, kamar yadda malam mai risala yake mana tunatarwa. Gashi ana ta karanta littafan fiqh, to amma ba a tabbaka shi kuma kenan. Shi mai sallah yunaji rabbahu, fa alaihi an yata'ahaba lidhalika. Gani kake yi da ubangijinka, gani kake yi.
Kada ka mance, komai ka faɗa Allah zai baka amsa. Alhamdulillahi rabbil alamin zai baka amsa. Ashe zance ma kuke yi, Allah ya baka matsayin ma ku yi zance da shi. Ar-Rahman Rahim zai baka amsa har ƙarshe. To dole ne in muka zo sallah mu canza tunaninmu. Minti nawa ne? Guda 5 ne, ba su da yawa, guda 5 ne. A ɗan wannan lokacin a ba sallah nata lokacin, amma shaidan ba zai bari ba, sai ta zuwa maka da abubuwa. Akwai ƙaiƙayin ma da baka jin shi sai a cikin sallah. A yau kana zaune a hakan ka ba za ka ji shi ba, ko da rana ta buge ka ba ba za ka ji shi ba, amma in ka shiga sallah za ka ji shi, saboda kar ya barka ka samu kushu'in nan ne. To dan haka mala yana rabe mana tsayar da sallah daban da yin sallah. Allah bai ce waɗanda suke yin sallah ba, sai ya ce wanda suke tsayar da sallah. Shine yake gaya mana wanda suka yi ta a zahirinta, suka zo da rukunanta da wajibanta da sharuɗanta, suka tsayar da ita ma a ɓoye, baɗininta da zahiri. Bi iqamati ruhiha wa huwa hudurul qalbi fiha, wato ta tsayuwar tsayar da ruhin sallan a cikin sallan, ka tsayar da ruhinta. Kana sallah amma kana tsayar da ruhinta, asalin rai na sallan, ka samar da rai na sallah. Me rai na sallah kuma? Wa huwa hudurul qalbi fiha, shine halarto da zuciya a cikinta. Tun daga farko ka san me kake har zuwa assalamu alaikum, ka san me kake. Amma idan ya zamo kawai ka ɗauke wuta ka shiga wata duniya na ɗan lokaci, to wannan baka tsayar da zuciyan ba. Bi ma'ana in ya zamo shi ya rinjaye sallanka, kai dai ka saba in ka shigo sahu nan da nan fa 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 an yi rukuwa an dago, haka za ka yi ta bin jikinka da jama'a har a sallame, kai ma ka sallame, amma baka tsayar da ruhin ba. Akwai wani daɗi da baka ji, akwai wani irin shu'uri da baka samu ba. To tsayar da abin nan a ruhinta muhimmi ne, ko kana sallah kai kadai. So da yawa mutum ya fara alhamdulillah, amma bakin ya haddace, kwakwalwar ta riƙe, zuciyar ta riƙe, ba zai tuna yaushe ne ya ce ihdinas siratal mustaqim ba, bai iya tuna. Amma dai ya san dai yayi Fatiha kawai, saboda ya san in ya fara zai dire. To irin wannan sallar sai mun daina ta, mu dawo muna yin sallah da halarto da zuciyarmu ciki, mun san me muke, muna gani ne da Allah, cikakken natsuwa da cika sharuɗanta da komai, mu bi ta har mu kammala ta. Wa tadabbur ma yaqulu, da kuma tadabburan abin da kake faɗi a cikin sallan, me kake faɗi kana lura, kana cewa ya alhamdulillahi rabbil alamin, dukkan yabo godiya ta tabbata ga Allah wanda yake ubangijin talikai dukka, duk wani mutum, duk wani sarki, duk wani mai mulki, da duk wani iko, da duk wani dutse ko gari ko ƙasa ko ma menene, duka alam ne. To ubangijin shi ne yanzu kake mai yabo, don haka kana yabo ne ga babba, zuciyar ta ji ta ƙasa, kana ambatan mai girma, dukkan motsin da kake yi na karatun kana kula da shi. To za ka ji in ka idar da sallah, sallar daban take da ta jiya, daban take da ta ɗazu. In dai a haka ka tafi ba yankewa har ka gama, kuma zuciyar ma balagarta za ta babbanta da ta ɗazu. Za ka ji cewa kaman ba kai ne ɗazu ba. Kuma in ka yi irin wannan sallan, ka ɗauki littafin Allah ka karanta, ko hadisi ko wani littafin addini, fahimtar sai ta babbanta. Kana karanta littafin Ahlari, kullum yana buga misalin nan, wa yahrimu alaihi al-kadhib wal ghiba wan namima. To in irin wannan sallan kai ka ɗauka kana karanta wa yahrimu alaihi al-kadhib, sai ka ji gaban ka ya faɗi. Ƙarya, to ai ɗazu ko na faɗi wata magana ba haka take ba, mecece ƙaryar? To yanzu sallar ta fara zamowa tanha anil fahsha'i wal munkar, ta fara yin ma'ana a kanka, yanzu ta zamo mai ma'ana. Amma da kawai bubbugawa ake irin wancan na musi'us sala, mai muna na sallar shi da annabi ya ce koma ka sake sallah domin kai ba kai sallah ba.
Don haka yana da kyau salafawa suna sallah, sallar su ta babbanta da sauran mutane, domin su ne wanda suke wakiltar musuluncin farko na gaske. Sallah ba a wasa. Wani sahabin annabi ya ga ana sallah ba yadda ya saba ba, da ya dawo gida kuka yi, ya ce tun rasuwan annabi sallama ba abin da ya rage hannun mutane da ake yi lafiya lau sai sallah, komai ya canza mana. To yau na ga wani yana wata irin sallah, kenan sallan ma yau an canza ta. Ina jin Abu Musa al-Ash'ari sai kuka, yana jin kewa da tausayin mutanen duniya yau. Sallan nan muhimmiya ce fa, darajanta daban ne. Ka tsayar da wajibanta, ka zo kai na nawafil ɗinta, alkawarin da aka yi maka ma wato a ɓoye aka bashi, sai Allah ya bashi kawai. Fala tadri nafsun kawai ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Rai bata san me aka ɓoye mata ba na daɗi, daɗi da za ta gani idan ta ya gani ta ji daɗi ranar alkiyama in tana sallan dare, in tana sallan dare. Shi ma annabin mu aka nuna fa wannan ibadar tashi ko wannan nawafil din, asa an yaba an saka rabbuka maqaman mahmuda ne. Ranar alkiyama wani matsayi zaka tashi na yabo. Don haka ita sallah tana kai mutum wani wuri ko wata daraja wanda tunani bai iya kaiwa gare shi. Amma fa in an tsayar da ita, ba in an yi ta ba. Shine abin da malai yake ta rabe mana, yin ta daban. Don haka ka riƙa tadabburi akan menene kake faɗi, wa yaf'aluhu minha, da abin da kake yi. Ka yi ruku'u, ka sun koyar da kanka ƙas, kuma a lokacin kana cewa subhana rabbiyal me azim azim. Sannan kuma kana yin ko subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh, kana ma Allah tasbihi, kana girmama shi bayan kai ka sun koyar da kanka, shi kuma kana ɗaga shi. Balle lokacin da ka ɗauki fuska mafi darajan gaba a jikinka ka kifa a ƙas. Ƙasa ita ce wato wacce ba ta da wani matsayi a ko'ina, ɗayan an yi kaki ma ƙasa yake zuwa, komai ma ƙasa ake wurga shi. To mafi darajan gaba a jikinka ka kifa shi ƙas, a kuma lokacin kana ma Allah tasbihi, subhana rabbiyal a'la, tsarki ya tabbata ga Allah wanda yake mafi ɗaukaka, mafi ɗaukaka, kai kuma gashi ka kife ƙas. Kuma ya ce wannan aikin bai yadda ai ma kowa ba a duniya sai shi kawai. La tasjudu lishamsi wala lil qamari wasjudu lillahi, kamar yadda muka ji ba a ma kowa sai Allah. Ka kifa wannan gaba mafi daraja a ƙasa kuma kana tsarkake sunan shi. Wato tasbihi matsayi ne babba, Allah ya sa ka cikin masu tasbihi. Ra'adu me take yi? Sabbihu ra'adu bihamdihi mana ko wal mala'ikatu min khifatihi. Ra'ad wannan tsawa da ake yi, ruwan sama, ƙara da sauransu, tasbihi suke ma Allah. Mala'iku Allah ya faɗe su, ya hamiluna al'arsh wa man, me suke yi? Kaga wai mala'ikun da suke riƙe da al'arshin Allah, suna riƙe da al'arshin Allah, tasbihi kawai suke mishi a wurin. Tasbihi, tasbihi. Don haka yin tasbihi kyauta ce Allah yake zaɓen mutum ya bashi harce wanda zai zama mai yawan tasbihi, sai Allah ya ɗaga shi. Kun ga kamar yau Juma'a rana ce da ake so kowane musulmi ya yawaita wa manzan Allah salati sallallahu alaihi wasallam. Kai ta ma annabi salati, salatin ku tana zuwa gare ni. Ya za ta zo gare ka bayan ka riga ka rube ya Rasulallah? Ya ce ai annabawa ƙasa ba ta iya cin jikinsu. Allah ya haramta ma ƙasa cin jikin annabawa. Ya kaifiyan mubashi dai tana zuwa gare shi.
Kuma Allah ya sa haka ya faru, kuma yana faruwa. Don haka ka zamo cikin wanda kai ma tasbihin ka zai kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan yini. Ala ayyi halin.